بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
نعم. وحفظ رضي الله عنه القرآن حفظا جيدا وعمره 7 سنين.
To alhamdulillah, za mu ɗora kan karatunmu na fiqhu tariq, wato na cikin littafinmu Alfatahur Rabbani, a wannan rana ta Lahadi 23 ga watan Rajab, hijira 1445, wanda muna cikin albabul awwal fi ta'arif bi Sheikh radiyallahu ta'ala anhu, wanda za mu tashi inda yake cewa hafiza radiyallahu anhu alqur'ana hifzan jayyidan. Na'am, to mu je.
وحفظ رضي الله عنه القرآن حفظا جيدا وعمره 7 سنين.
Yake cewa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya haddace alqur'ani hifzan jayyidan, wato hadda wadda take kyakkyawar hadda, wa umruhu 7 sinina, alhalin yana shekarunsa suna da shekara 7 ya zamo ya haddace alƙur'ani. Yawwa, a gurin malaminsa shine Abu Abdullahi Muhammad bin Hamu Almadawi, a gurinsa ya haddace alƙur'ani yana da shekara 7.
نعم. ثم اشتغل بتلقي العلوم فترأس فيها،
Ya ce sannan kuma bayan haddace wasu ƙur'ani alhalin yana da shekara 7, sai kuma Shehu radiyallahu ta'ala ya shagala da cafar ilimai, neman ilimi. Na'am.
فترأس فيها،
Sai da ya zamo a cikin sha'anin ulum, wato Shehu Tijjani ya zama jagora, ya zama shugaba, ya zama mahiri, ya zama mafifici a cikin sha'anin ulumu, musamman abin da ya shafi sha'anin ilimin Alƙur'ani da ilimin sunna da ilimin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda almajirinsa Shehu Aliyu Harazimi ya faɗa, da kuma sauran ilimai na abin da shafi sha'anin Arabiya da waninsu. Dan kaga abin da suke cewa yana daga cikin wato abin da Allah ya Shehu Tijjani bayan haddasa Alƙur'ani ya haddace Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim da wayannan alkutubu sitta ɗin nan gabaki ɗaya ya haddace su da kuma sauran ilimai.
ودرس وأفتى وهو صغير السن.
Ya ce wato wadarrasa kuma ya yi tadarisi, ya koyar. Yawwa, sannan kuma ya yi fatawa.
وأفتى
Zaman Shehu Tijjani a Masar, kaga ya yi fatawa, ya yi fatawa a zaman da ya yi a tsakin zamansa a cikin Masar.
نعم. وهو صغير السن.
Alhalin yana cikin halin tasowar shekarunsa, ya zama yana tadarisi, yana koyarwa. To wannan shine halin Shehu. Yawwa, ala wato wannan shi ya kasance a halin tasowarsa, wanda daman daga shekara 1 zuwa 7 kake iya fahimtar yaya iyayen mutum suke, saboda a wannan shekarun shi yaro ba abin da ya sani daga babansa sai babarsa. To ta nan za ka san wato irin girma na iyayensa, bayan dangantuwarsu cewa su sharifai ne, dangantuwarsu da gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama, to kuma malamai ne kuma abidai ne. Duk yaron da kaga cewa a halin tasowa ya haddace Alkur'ani zuwa shekara 1, 7, 10, to kai ka san iyayensa ba ƙananan jajirtattu ba ne, kai ka san kuma iyayensa wayannan wajen addini ba dama. Yawa, to daga nan bayan shekara 7 kuma shikenan zuwa shekara na gaba kuma zuwa 21 ya riga ya zama cikakken malami. An masa shaida akan cewa shi malami ne. Malamai wanda suka kai mutuƙa sun masa shaida akan ilimi da wulaya. Na'am, shine kaga Wato kamar yadda ya faɗa a Jawahirul Ma'ani, yake cewa ya karanta Mukhtasar Khalil da Ahadari da sauran ilimai ma gurin malaminsa Maburuku bin Bu'afiya, ya karanci wannan littattafai a gurinsa. Na'am.
وكان رضي الله عنه مدرسا.
Shine Maimuna yake cewa hafizal Qur'ana an 7 sinin an shaykhi alim abtawa darrasa wa zalika ala sigar sinnihi. Na'am, wa nazala, haka dai ka kawo su. Na'am, muje.
نعم، وكان رضي الله عنه من صغره شديد التمسك بالسنة المطهرة.
Ya ce Shehun mu Shehu Tijjani ya kasance a cikin halin tasowarsa mai tsananin riko ne da sunnar Annabi almutahhara, wadda take ababen tsarkakewa. Shehu yana da tsananin riko da sunnar Annabi. Yawwa, dan yana daga cikin irin abin da su almajiransa suka hakaito daga gare shi, suna cewa, wato shine Barrada yake cewa wai hibbu an ya fa'ala ma fa'alahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama walau lam yakun wato fi'luhu ala sabilil amri lana. Shehu yana son ya aikata duk abin da ya zamo ya inganta manzon Allah yana yi, ko da abin nan zai zamo manzon Allah ya aikata abu ba ta sigar an yi umarni ku yi ba ne. To kwaɗaitarwarsa da bibiyarsa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, sannan kuma wato yake cewa shi Aliyu Harazim Barrada yake cewa wa ifan ala hududillahi, Shehu Tijjani mai tsayawa ne akan haddodin Allah, wal ahkami gaya, da hukunce-hukuncen Ubangiji matuƙar gaske. Yawwa, mai tsayawa ne akan dokokin Ubangiji. Sannan kuma na daga cikin abin da suka haikoto da suka ce wa kana ya akulu marratan fil yawmi wal lailati. Maulamu Shehu Tijjani sau ɗaya ke cin abinci a cikin awa 24, min ba da faragihi min azkarihi ba da duhan, bayan ya gama zikiransa bayan duha, dan duk lokutansa ya tafi da shi a cikin bautar Allah. Ya tabbata Shehu radiyallahu ta'ala an ce in ya zauna asubahi, bayan ya sallah asubahi, in ya zauna yana auradunsa yana azkarinsa, to baya tashi daga mahallinsa har sai lokacin wadaha. To a wannan lokacin kuma, yadda shi Ahmad Sukairij ya faɗa, a wannan lokacin kuma shikenan yara za su taru, kuma a lokacin Shehu zai yi rabon abinci, zai yi rabo, ya yi baiwa, yi kyauta a wannan lokacin. To a wannan lokacin shine lokacin cin abincinsa. Idan ya ci a wannan lokacin, to kuma sai wata ranar wannan lokacin. Sannan kuma daga nan kuma sun ce bayan la'asar kuma shi ma in yayi auradinsa ya gabatar da la'asar, to shi ma yana zama akan baya tashi daga kashin faɗarsa ta abokanunsa har zuwa kusan faɗuwar rana. Damun daransa kuma wannan raya shi yake da ambatan Allah da munajati da Ubangiji. Ga baki ɗin rayuwa ta haka Shehu ya tafi da ita a cikin bin Allah. Na'am, shi ne ke cewa wala yurtakabu fi darihi amrun lam tarudhu sunnatu. A gidan Shehu Tijjani duk abin da bai zo a cikin sunnar Annabi ba, to ba gan shi a gidan Shehu Tijjani ba. Haka Shehu Aliyu Harazim ya faɗa. Yawwa, kuma wala tufaruquhu subhatuhu, da'iman carbinsa baya rabuwa da shi. Wannan shine al'adarsa, carbinsa baya rabuwa da shi da'iman. Kuma ya ce wa yuhafizu ala iqamati salawati wa ada'iha fil jama'ati wa yutqinuha, yana kiyayewa akan tsaida sallah da ba da ita yadda take, ruku'unta da sujjadata da kuma yinta akan lokaci cikin jam'i. Wannan shine halin Maulana Shehu Tijjani. Kuma yadda nake faɗa, irin wannan halayen na Shehu Tijjani, halifansa Maulana Shehu Ibrahim za ga akan haka yake. To a ina ka samu da har za ka dinga saba shari'a, kana abubuwan da ba su dace ba, ka dangana shi zuwa ga Maulana Shehu Ibrahim? A ina ka samu wannan? Ga abin da wanda suka zauna da shi suka faɗa, a ina ka samu? Mutum ya tsaya wawantar da kansa, ya halakar da kansa. Ga abin da wanda suka zauna da Shehu suke gaya mana akan Shehu, tsayawarsa kan Allah, tsayawarsa kan lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah mu dinga kula. Na'am, to mu je.
متأدبا بآدابها.
Ya ce kuma mai yin ladabi ne da ladabai wanda suke na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
شديد الحياء.
Ya ce shehu mai tsananin kunya ne.
غير ناظر إلى ما اعتادته الناس من ارتكاب الرخص.
Mirtikabin ruh. Ya ce kuma shehu ba mai duba ba ne zuwa abin da mutane suka saba da shi gurin hauhawar abin da yake sauƙi, komai ka dinga neman sauƙi. A'a, yadda ka san Ibnu Umar haka yake, da'iman azima ake ɗauka akan sha'anin Allah. Yawwa, ba wasa. To kaga shi sa almajiran shehu na haƙiƙa, almajiran Maulanmu Shehu Ibrahim, yan Tijjaniya, in ka gansu za gansu ba dama kan addini, a tsaye kan lamarin Allah. A'a, ko wanda muka gani ai mun ga addini a gurinsu. Yanzu mun ga shehu mu Shehu Aliyu Harazimi na, mun zauna da shi, kowa ya san irin lamarinsu akan tsayawa addini. Wannan halin da ake faɗa na Shehu Tijjani, in ka ɗauko sai ka aje shi a cikin shehu, sai ka ce shehu ake faɗa. To a ina almajirinsa har zai zo keta shari'a, ya rabu da sha'anin shari'a, ya ce wai yana dangana da shi? Kaga ya ƙarya wanda har abada ba za ga wasa a tare da su ba. Sallah da'iman cikin dakon lokacin sallah ake, da'iman cikin bibiyar sha'anin addini ake, da'iman cikin bin annaba ake. Da'iran nan ba ma ka ba'ira ba. Shehu Sani kafin ga Allah ya ƙara dagare shi, me ya ce? Yace ya gode wa Allah tun da ike bai taɓa yin kaba'ira ba. Tun da ike. Ka ji fiye da almajirin Shehu Ibrahim suke. Haka Shehu Sani kafin ga ya faɗa, ya ce tun da ike bai taɓa yin kaba'ira ba. Nan shehu shi ma ya gaya mana, Shehu Aliyu Harazimi, ya ce ban taɓa kaba'ira ba. Kuma ya ce zuciyarsa ba taɓa ganin wani Allah ba. Ka ji fiye da almajirin shehu suke. Haba, Allah mu dinga kula. Yawa, in ba mu ɗabi'u irin nasu ba, to zamanmu da su sai ya zama hujja fa a kanmu. Ka ga lamarin gaskiya amma kuma ka take. Na'am, to mu je.
وكان رضي الله عنه مدرسا للعلوم كلها.
Saboda wato irin yadda shehu ya ce nan da yake cewa ya kasance baya duban izuwa abin da mutane suka saba da shi, shi ba ruwansa da al'ada. Yawwa, shehu ba ruwansa, dan yana daga cikin halinsa shehu a zamaninsa sai da ya daina karɓar hadiyya. Hadiyya da za a kawo. Aka tambayi shehu radiyallahu ta'ala anu, menene sababin abin da yasa baka karɓar hadiyya bayan ya tabbata a cikin sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karɓar hadiyya? Sai ya ce kanatul hadiyatu hadiyya. A da hadiyya hadiyya ce, amma yanzu rashawa ce. Ya ce so da yawa mutum sai ya kawo ma hadiyya, idan ya kawo ma hadiyya to daga baya kuma sai lallaɓo sai bujuro ma da wata buƙata, ai ina son ai min kaza, ai min kaza, ai damun wannan hadiyar da ya baka ba dan Allah baka ba, dan nan gaba zai nemi wani abu a gurin ka ne. Yace kaga ta zama rashawa. Kuma ya ce wala yuhuda illa li zawil jahi diniyin aw dunawiyyin wa man lam yakul lahu jahu la yahduna lahu abada. Kuma ita hadiya a yau zaka gani wanda ike da buƙata ba a yi masa, sai an duba wani mai alfarma na addini ne ko alfarma na duniya, sai a yi ba hadiya a je a kai masa. Idan aka ga mutum mabukaci ne, shau ya ce ba za a taba ba shi hadiya ba. Ba a ba da hadiya da nufin soyayya don zatin Allah. Shi isa Maulamu Shehu na a zamanin sai ya ki karɓar hadiya. Kuma za ka duba a yau ma haka ne, ga mabukata nan ba su ake bawa ba, wanda ya fi ƙarfin abin da zai ci shi za a zo a tarawa. Yanzu ga azumi nan ya zo, in za ka ba nemi bukaci ka bashi. Haka Shehu Tijjani ce, ka nemi bukaci ka bashi. Amma dan ka bashi ya fi ƙarfin abin, ba abin da zai yi. To kun fa inda yadda shugaban mu yake. To mu je.
وكان رضي الله عنه مدرسا للعلوم كلها.
Ya ce Maulanmu Shehu Tijjani ya kasance yana tadrisin, yana koyar da ilimai ga baki ɗin duk wasu fununu na ilimi, Shehu Tijjani yana koyar da su.
إذا سئل عن شيء أجاب عنه بغاية البيان.
Ya ce idan aka tambaye shi game da wani abu yana ba da amsa wato matuƙar bayani.
Ka annama yanzuru
كأنما ينظر في لوح أمامه.
kai ka ce allo yake dubawa a gabansa in yana ba da jawabi. Ka duba tafi ka ga irin fatoyin da ya bayi, fatoyin da ya bayar akan sirar manzon Allah ko akan sha'anin ayoyin Alkur'ani ko bayanansa akan sha'anin sauran fannuka irin sha'anin masailu na fiqhu ko kuma sauran fannoni na ilimi. Ka duba ka gani. Wanda a zamaninsa duk ahalin zamaninsa sai da suka sallama masa akan sha'anin ilimi. Ya ishe ka dai ƙasar Masar da Tunis a wannan lokacin yadda suka sallama masa. Na'am. Wa tuwifiya abuhu wa ummuhu fi yawmin wahidin bi ta'uni. Yace da mahaifinsa da mahaifiyarsa sun rasu a rana ɗaya a wani ɗa'unu da aka yi. Yawa, shine wata annoba da aka yi. Yawa, kuma kaga a ɗa'un shahadatin, ita mutuwar ɗa'un ai shahada ce. To a rana ɗaya suka yi wafati sanata alf shekara 1166.
سنة 1106.
Kaga Shehu yana da shekara 16 kenan iyayensa suka koma zuwa ga Allah.
رحمهم الله
Allah ji kansu rahama wadda take mayalwaciya.
وأسكنهم أعلى الجنان.
Ubangiji ya zaunar da su mafi girman aljannatai.
وبقي الشيخ بعد وفاتهما على حالته من الاشتغال بالعلم
Ya ce Shehu mu Shehu Tijjani bayan wafatin iyayen nan nasa akan halinsa ya wanzu akan halinsa wajen shagaltuwa da ilimi.
نعم، إلى أن بلغ من العمر 21 سنة.
Har sai da ya kai shekara 21. Yawa, wanda kuma kaga yana shekara 16 iyayensa suka koma zuwa ga Allah. To kuma kafin su rasu fa sai da suka yi masa aure. Yawanci haka su manya suke, yaro da aurensa yake balaga.
نعم.
Kai ma in kana da hali, inda hali ka yi wa ɗanka haka, inda hali ɗan mukami ne abin. To haka to iyayen suka yi masa aure. To amma bayan wafatinsu Maulana Shehu Tijjani ya sarraha mata, ya rabu da ita saboda abin da yake gabansa na shigaltuwa kuma.
نعم.
Yawwa, abin da yake gabansa, irin hadafinsa, irin himmarsa ya ga a wannan lokacin, to kuma ba za ta yi kuma a zauna da mace ba, sai sarraha mata.
نعم. فتاقت نفسه لاتباع طريق السادة الصوفي.
Ya ce sai nafsinsa kuma ta begantu zuwa kuma ya haɗu da shugabanni na sufaye, a haɗu kuma da bayan Allah. Daman shi haka rayuwa take, ba wai karatun ba, ilimi, aiki da abin. Yawwa, to dole an taso kuma an taɓa abin da aka taɓa kuma a ƙoƙari a haɗu kuma da wanda suke malamai na ruhi, wanda za su nuna ma kuma yadda aiki da ilimin, wanda za su duba, za su sanar da kai aibobin kanka, illan nafsinka, ka haɗu da bayan Allah. To daga nan shi sai kuma ransa ta yi himmantu gurin haɗuwa da shugabanni, su ne manya-manyan bayan Allah, auliya'u.
نعم. وحث على أهل الله واجتماع مع رجال أقطاب الزمن.
Ya ce ya dinga bankice akan ahalin layi wanda suke mutanen kirki. Wajta ma'a julla kaɗa zamani, ya haɗu da mafi yawan daga cikin manya-manyan shugabanni a kaɗabu na zamaninsa.
نعم. وفي سنة 1186.
Shi yasa farkon fitowarsa daga garinsu inda ya fara zuwa shine ƙasar Fas. Shine Showali Umar yake faɗa sun majala ba da wafatu walidi ila nawahi magaribin min baladihi falaki ya ƙudubar shahira ɗayyiba. Yau farkon wanda haɗa shi kenan wannan shi Muhammad Ɗayyib. Yawa.
نعم. وفي سنة 1186.
To daga nan kuma haɗin gaɗuwa da manya-manyan malamai a nan a ƙasar Fas irin su Abul Abbas Ahmad Tawash. Yawa, da kuma wannan ban Allah wanda ya ci masala budda an tudurka maqamar Shazili, wannan Abul Hasan al-Wanijali. Yawa, da sauransu, wanda kowa ya haɗu da shi sai masa bishara da alkhairi. Na'am.
نعم. وفي سنة 1186
Wa fi sanata alaf ya ce a cikin shekara ta 1186
توجه لحج بيت الله الحرام.
daga nan kuma sai ya fuskanci zuwa kuma ya je ya yi hajji,
نعم. وزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم.
ya zo kuma ziyarci rauda ta shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وصار يبحث في طريقه عن أهل الله العارفين.
Ya ce kuma sai ya haɗu Ya zamo yana yin bincike a fi ɗariƙi a kan hanyarsa ta izuwa Maka, yana yin bincike a kan shugabanni ahalullahi, kama hiya adatu, kamar yadda shine daman al'adarsa. Farko da ya fito kaga Masar, yawa daga Masar ya tafi Tilmisana, yau na kusan shekara 8 a nan Tilmisana, ba abin da yake in ban da ibada, kuma yana yin tadrisi a nan. Don sun ce a nan ya yi tadrisin sha'anin hadisi da kuma ibn sufanci, irin littafin Ibn Ata'illah. Daga nan ne kuma Shehu ya kuma komawa gida, ya kuma fitowa ta biyu, bacin ya haɗu da manya-manyan bayan Allah a nan garin Fas. Daga nan kuma yana da shekara 36 sai kuma ya nufi aikin hajji, wanda ya bi ta nan ƙasar Tunis, ya zauna kusan shekara 1 a nan Tunis. Nan ma ya haɗu da manya-manyan bayan Allah. Daga nan kuma shi kenan sai ya shiga cikin ƙasar Masar. Yawa a nan ƙasar Masar ne ya haɗu da Shehu Mahmudul Kurdi, Allah ya ƙara masa yadda.
فتلاقى بمصر مع سيدي محمود
Gashi nan ya ce a nan Masar ya haɗu da Shehu Mahmudul Kurdi.
وحين وقع النظر سيدي محمود عليه
Ya ce a yayin da Shehu Mahmudul Kurdi ya ga Shehu radiyallahu ta'ala anhu, yana ganin Shehu, ya ce yana ganinsa sai ya ce anta mahabubullahi, ya ce wallahi kai masoyin Allah ne.
قال: أنت محبوب الله في الدنيا والآخرة.
Kasan firasa ta mumini, yana ganin Shehu, bai taba ganin Shehu ba sai wannan lokacin shine awwal marra da ya haɗu da Shehu Tijjani, amma yana ganin sai ya ce wallahi anta mahabubullahi, kai masoyin Allah ne.
نعم. وقال له: ما طلبك؟
To sai kuma ya ce wa Shehu Tijjani, bayan kuma ya zauna a gurinsa, ya ce da ya ga irin lamarinsa a cikin Allah, sai ya ce Shehu, wai me matsalabinka, menene muradinka ne a rayuwa?
فقال: مطلبي القطبانية العظمى.
Ya ce ni abin da nake nema alƙurbaniyatul uzma, ka san al'ulama warasatul anbiya'i, to in zama na samu warasa ta annabi, in zama na yi gadon annabi, wato gado wanda babu irinsa, in zama Allah a duk cikin auliyawu Allah ya bani fifiko a cikinsu, ƙololuwar daraja a cikin walaya da cikin gado da annabi, shine abin da nake nema.
فأجابه سيدي محمود: نعم.
Kuma za mu zo nan gaba, duk sai da Allah ya bashi.
نعم.
Yawwa, daga cikin irin abin da yake nema, yana so nema a gurin Allah ya zama fatahinsa, buɗinsa, ya zama ba a hannun wani zai samu ba sai a hannun annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Daga cikin irin muradinsa, kuma duk sai da Allah ya tabbatar masa da haka, duk za mu zo shi nan gaba. Ka san wata buƙatan ba muradi ce. Yan kai ƙarshen ta ana tambaye ka me muradinka, za ka fara yayi wani abin kana ɗauko shi ka san ba naka ba ne. Yanzu kama a ce me muradinka, ka ce sarkin Kano, a kai ma ka san dai kai baka biyo layin ba, kai ba. To ko ka biyo layin ai ka san tashin hankali ne. Ko balantana baka biyo layin ba. Amma in ka biyo layin wanda yake dan gidan ana tambaye sai ji sarautar Kano, sai a ce to Allah ya baka. Yawwa, to shine, to shi ka kuma duk Allah sai da cika masa muradinsa. Na'am. Eh, sosai kuwa, kaga kamar yanzu wani ya ce ka ce Allah baka madaki, kaga in baka gada ba ya zaka yi? Amma kamar kaga yalla ya ce Allah ba shi, sai mu ce Allah ba shi madaki.
آمين.
Kuma muna addu'a Allah ya masa albarkar annabi.
صلى الله عليه آمين.
Kuma muna da rayuwar mu lokacin. Yawwa, ya mu ta zikiri.
نعم.
Shi na kaga yake cewa fa zaharar ulumuhul gazira hatta atatu sadatun kasira min ulama Misra listifada wa kullu man hadarahu afada.
فأجابه.
Haka Shehu Ali Umar ya faɗa. Ya ce iliminsa mai yawa ya zama kuma ya dinga tumbatsa a nan ƙasar Masar, ya dinga bayyana har sai da shugabanni na ƙasar Masar da yawa suka dinga zuwa ga Shehu Tijjani. Yawa, kuma suna neman fa'ida gare shi. Ya ce duk wanda ya zo masa kuma sai Shehu ya fa'idantar da shi. Na'am.
فأجابه سيدي محمود بقوله:
Sai amsa masa da faɗinsa.
نعم، لك أكثر منها.
Ya ce abin da ya fi wannan ma Allah zai baka.
نعم.
Alhamdulillah.